In a bid to combat land degradation and mitigate the effects of climate change, Nasarawa State is taking significant strides towards restoring its forest reserves under the Agro-Climatic Resilience in Semi-Arid Landscapes, ACReSAL project. This initiative is part of a broader effort to rehabilitate degraded lands across Nigeria, a central goal of ACReSAL, given the critical role forests play in improving environmental health and sustaining livelihoods. Recognizing the urgency of forest restoration, Nasarawa ACReSAL has initiated a large-scale tree planting activity, involving the distribution of seedlings and active planting by community interest groups, CIGs, from forest-dependent communities. This effort is being carried out under the close supervision of Liquid Power Nigeria, the focal NGO overseeing the project's execution.
My name is Ode Fidelis Giza, and I am the Community Development Expert, Liquid Power, the focal NGO of our Nasarawa State ACReSAL. As a representative of the Nasarawa State Fongo, we are actually here in Ohina Tiv for a restoration of degraded land by planting various species of trees to restore the degraded land. And the activity so far has been working well. The various group that has been assigned and designed to plant these trees has been up and doing planting the trees, such as the black currant, that is Java plum, mahogany, palm trees, locust bean, and so on. The reigning testimonies that has been in the mouth of the community from the day we're here till this day is "Thank you, ACReSAL, thank you, ACReSAL," because all of them and most of them are saying, "Thank you for ACReSAL for coming to their aid," because the planting of trees is by the community members and they will be paid for the service. They will also nurture it themselves for 2 months before they will hand it over back to ACReSAL.
During a tree planting activity at the Ohina Mada and Sherigia forest reserves in Doma, Akwanga, and part of Wamba LGAs, the local community members expressed their enthusiasm for the initiative. Mr. Suleiman, a respected leader from Ohina Mada, spoke about the significance of the community-driven approach.
Ni ne mai suna Suleiman daga Yelwa. A ƙasa nan fa, tafiyanka daga nan zuwa Doma ma sai ka yi da gaskiya, saboda daji ne kuma kurmi ne wanda yake namomin daji suna nan suna koran mutane a hanya. A yanda muka tashi da ƙasa nan kenan. To zamani ya zo a yau, gashi kayan zamani ya fita, su injina. Da lokacin moto ma kafa muke tafiya, amma injina sun fita yanzu nan, masu yanka itatuwa suna nan suna yi da shi, sai nan ya zama fili. Yanzu haka ma muna da damuwa a wajen maganan aikin gona. Idan an yi ruwa ma, ruwa bai tsaya ba, wanke kasa ne yana tafiya da shi. To yanzu haka mun gode ACReSAL zuwan su nan, kuma Allah ya taimake su, mun karbe su hannu biyu biyu, kuma za su taimake mu a ranar gobe. Saboda gashi itatuwan da sun kawo mana, su kwara na amfanin kwara kowa da ya sani muna cin manja da shi. Yau kwara nan ya fita, yau kwara nan ya fita, mun kula da shi da kyau, kuma mun ɗauki alkawari za mu kula da shi. Ni yanzu da ina magana na akwai yara na, akwai mata nan wanda yake muna nan muna za mu kula da shi har zai mana amfani. Kuma ba su ba mu kyauta ba, sun ba mu mu yi aiki da shi, za su sake suna biyan mu kudin shi nan, saboda kudin da suna biya yanzu zai taimake mu. Mun tashi ana ma da mu ci abinci da shi, mu sake ba yara zuwa kudin makaranta ciki. Mun gode ACReSAL, abin da su yi mana Allah saka da alheri.
Kuma fannin mu ta matasa mun yi murna sosai, domin da muna zauna gindin itace ne muna surutai. To amma da aka zo aka kuma mana wannan, mun zo mun yi shuki, mun dan samu abin da za mu ci, mu biya kuɗin makaranta, mu biya kuɗin maganin asibiti, wa'yansu mu ma da su samu jali su ɗan yi ƙananan sana'o'i. Mun yi murna sosai. Allah ya saka ma ACReSAL.
Itatuwan nan da za mu dasa, za mu kula da shi yadda ya kamata.
According to Mr. Ahmed, the Natural Resources Officer leading the activity, 60,500 seedlings have been allocated to 38 CIGs within forest-dependent communities across the two locations.
We have planted 60,500 tree species of assorted trees. We have planted almost 423 hectares of our degraded land at Ohina Forest Reserve and Sherigia Forest Reserve that cuts across Akwanga and Wamba local government areas.
So far, 423 hectares of degraded forest have been restored in the Sherigia and Ohina reserves through the tree planting activities. This restoration will not only increase the carbon stock of Nasarawa State, but also help recover biodiversity, improve soil fertility, and re-establish forest cover that has been lost over the years.
ACReSAL ge vye ba gimi shi utmu hi digi, ge kpole wo nye, hogbren fa te gimi ma, da ekpele ba ge kpo he chuku da la gimi ka lo mbo nga da gimi gno oran utmu ba ge kpo, ge vye sosai lo dzu ka he lo.